Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. 'Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo mai albarka. Kamar yadda 'yan uwa da abokan arziki suka saba mu turo min da tambayoyi da kuma wasu abubuwa da ya shafi online business, ta yadda ake samun kuɗi da kuma yadda ake withdraw cikin sauƙi. To, a yau ma na kawo muku wani Alpha Network, duk da ba sabon application bane, shi ya kwana biyu gaskiya. Ga wanda suka jima suna mining ɗinsa, to yanzu dama ta samu, an riga da an yi listing ɗinsa, za ka iya sayarwa kuma za ka iya siya. Ga wanda bai yi rijista ba kuma, sai ya biyo mu a wannan bidiyo ya ga yadda zai yi rijista har ta yadda zai yi withdraw. Don haka mu fara bidiyon kai tsaye. Za mu je mu cikin application ɗinmu na Alpha Network kamar haka. Za mu jira ya buɗe. Kamar yadda kuke gani, nan shine asalin fuska na Alpha Network. To, da farko dai za ka zo ka taɓa nan gurin inda aka rubuta wallet, za ka shiga gurin. To, a dokan wannan application ɗin gaskiya suna buƙatar mutum ya kai ya yi sati yana mining in sabon zuwa ne. Sai ya yi sati yana zuwa kafin a bashi daman yin transfer ko kuma ya sayar. To, idan yanzu a misali kana da abokinka da yana yi kuma kai ma kana yi, kana so ka tura masa da coins ɗinka ya je nashi account ɗin. To, za ka taɓa wallet daga farko. Idan ka taɓa wallet, ga transfer a sama nan. Za ka taɓa transfer. In ka taɓa transfer, tun da kai ne za ka tura, tun da shi ne zai turo maka, sai ka taɓa account ɗinka. Wato in ka taɓa account ɗinka, za ka ga wani guri ta buɗe ma fuska kamar haka. To, sai ka taɓa nan gurin. In ka taɓa nan gurin, ka ga yayi copy ba? To, sai ka dawo kan transfer nan. Idan ka dawo kan transfer, ka tura masa da address ɗin da ka yi copy ɗin, ko ta WhatsApp ko ta Facebook ko ma ta ina dai wanda zai iya gani. To, daga shi kuma zaran ya samu, sai ya zo shi nan gurin. Wannan na farkon nan ba a taɓa shi, a haka yake. A inda zai saka address ɗin gashi nan. Misali yanzu mun yi pasting ɗin address ɗin, sai muka sauko ƙasa nan. To, ƙwaya nawa muke so mu tura abokinmu? Muna so mu tura masa ƙwaya 30 ne. Ƙwaya 300 ko 30. Mu ce 300 dai. To, sai muyi transfer. Direct kana yin transfer zai tafi. Saboda ni abun da ya sa bai yi ba, saboda address ɗin account ɗina na ɗauka kuma na gwada tura a ciki, saboda ka san ba zai yiwu ba. Ba ni da wallet address na wani balle in gwada turawa. To, ka gani haka ake turawa. Idan kuma kana so ka yi sayar ne a cikin exchanger ɗin, za ka dawo nan gurin da aka zana alamar hoton kan mutum. Za ka taɓa daga sama nan, za ka ga ga sunana, ga hotona, ga shi nan. To, a nan gurin da aka rubuta shi muke so ba, wannan abun da nake zagaya muku a kai, key manager ɗin nan, shi za ka taɓa. Idan ka taɓa, zai buɗe maka fuska kamar haka. Kuna gani? In sabon zuwa ne kai, zai nuna ma kai generating key a nan gurin. Idan kai generating key, to wannan alamar plus ɗin nake so ka zo ka taɓa. Sai ka yi copy ɗin shi. Ka ga yanzu na yi copy ba? Sai muyi cancel. Mun fita. Za mu dawo nan home. Idan mun dawo home, za mu tafi nan gurin. Za mu shiga go exchange, open exchange. Kai zai iya nuna ma go to exchange, zai iya nuna ma wani abubuwa dai. To, sai mu danna open exchange. Idan mun tura open exchange, zai tafi da mu browser ɗinmu da muke amfani da shi a waya, either Chrome ko Opera. To, gashi nan yanzu yana tafiya. Bari mu gani. Kamar yadda kuke gani, ya buɗe mana fiska haka da muka shiga open exchange. To, kar ka manta gurin da na nuna maka ka ɗauko generate key ɗin nan. To, a nan ne zai yi amfani. Za ka danna sign in. Idan ka danna sign in, to wannan address, wannan key ɗin da na ce ka kwafa ɗin, sai ka yi pasting ɗinsa a gurin nan. In baka iya pasting ba, za ka danne gurin ne sai ya nuna maka paste, sai ka danna. Sai shikenan za ka ga ya shiga, sai ka danna sign in. To, yanzu gashi nan ya shiga sign in. Bari ku ga wani ikon Allah. To, yanzu kun gani ya yi sign in. Kun ga yanzu ga sunana, ga available balance ɗina, ga hotona da komai da komai da kuke gani a kan application ɗin. To, yanzu za mu yi scroll down. Idan mun yi ƙasa, za ku ga buy and selling a gurin. Kafin ka yi danna selling ɗin, dama already yana kan buy ne. Za ka duba gashi nan, ga Alpha ɗin, kowane guda ɗaya yana 3.24398. To, in kana so sai ka siyar, sai ka danna sell. Bari mu gwada mu gani. Mun danna sell.
Yanzu idan za ka sayar, aƙalla ka sai da ƙwaya 100, ba a sai da ƙasa da guda 100. Mun danna ƙwaya 100 za mu sayar a nan, sai mu danna sell. Kuna gani ba? To mun danna sell, ya nuna mana success, gashi nan a sama za ku gani success. Yanzu haka ya hau kan kasuwa. To sai mu danna back to panel. Idan mun danna back to panel, za ku ga akwai mutanen da ga su a nan gurin. Za ka ga a nan gurin da kake ganin 0%, in mutane sun fara siya za ka gani yana tafiya, yana tafiya har sai ya cika nan gurin. To za ka ga kuɗinka a nan gurin. To ni yanzu gaskiya ba buƙatan saidawa nake ba, zan yi cancel ɗin wannan seller order ɗin. To yanzu na yi cancel ɗinsa, za mu dawo fuska kamar haka. Kun ga ga coins ɗinmu yana nan da komai da komai na nan. A bidiyo na gaba insha Allahu zan nuna muku yanda idan kun saida su za ku yi withdraw a ciki, sannan kuma ku tura su a any exchanger da kuke so, ko kuma ku yi connecting wallet ɗin da kuke buƙata. Insha Allah a bidiyo na gaba zan nuna muku yanda za ku yi haka. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, kuma na liking, kuma na subscribing, sannan kuma na share, ku tura 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode wa assalam.